Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad, kashi na 30. Kuka Jafar ya sa ana rufe fuskar sa tafukan hannunsa. Sosai zuciyarsa ke masa zafi. Ganin gari ya waye kuma ya kusa rabuwa da 'yar uwar tasa. Rabuwa ta har abada, kuma ba zai sake ganin ta ba. Shi kaɗai ya san irin abin da yake ji a cikin zuciyarsa. He can't believe it shi ma. Sai dai babu yanda ya iya da lamarin Ubangiji, tun da dama duk Allah ne ya halicce mu, sannan kuma wata rana dole ne mu koma gare shi. Ko ba daɗe ko ba jima, dole ne, don kuwa babu wanda zai dawoma a duniya. Sosai ba Ziyad tausayi, inda shi ma har ya fara sanya wa ransa cewa da gaske ne Madina ɗinsa ta mutu, kafin kuma ya sauran kawar da tunanin daga ransa yana mai girgiza kai. A ina suke tsaye? A inda suke tsaye ne wata nurse ta fito ta same su tare da sanar da su cewa dokta na neman su, yana neman ya gansu. Mara mata baya suka yi zuwa ofis ɗin dokta ɗin, zuciyarsu cike da zulumin abin da zai fito daga bakinsa. Duk wuri suka samu suka zauna, kowane zuciyarsa cike da fargaba da ma kuma tsoro, musamman ma Ziyad da ya kasa zaune properly. Kallon su likitan ya ce, "Menene matsayinku a gare ta?" Kallon juna suka yi kafin Jafar ɗin ya ce, "Mu ɗin yayyunta ne." Kallon Ziyad ya alamun mamaki kafin kuma ya share ya ce, "Well, I'm so sorry to say this, but don't tell me, please, please, doctor, don't tell me that she is dead," cewar Ziyad kamar wanda zai kuka. Shiru dokta yana kallon sa kafin kuma ya ce, "Well, I'm sorry, ta mutu, right? Alright then, za mu tafi da ita. Tun jiya da daddare aka tabbatar mana da haka a asibiti da muka fara zuwa, an gashi nan anan ma haka din da ne. I told you, sir, Dina is dead." Sosai Ziyad ke jin wani irin abu mai ɗaci a makoshinsa, har yanzu bai yarda ba. Babu ta yanda za a yi a ce Dina ɗinsu ta mutu ne. No, it can't be. Gyaran muryar dokta ne yayi ya ce, "Well, maybe ku tsaya ku saurari abin da zan faɗa tukunna." Duk mai da dubansu suka yi a kansa don jin abin da zai faɗa. Na ya ce, "Your sister is half dead. I mean, she has fallen into a deep sleep, which is she is in a coma. Bata mutu ba, she is still alive." Tunda ya fara magana duk suka saki baki da ido suna kallon sa. Jafar ne cikin rawar muryar sai ya ce, "Kana nufin Dina bata mutu ba?" Kai likitan ya jinjina musu kafin ya ce, "Yes, but tana buƙatar aiki da gaggawa. Da akwai internal injuries tattare da ita, so ya zama dole ne mu mata aiki in less than an hour. Just tell me nawa ne kuɗin aikin. I will pay any amount in dai za ta samu lafiya. I know she is not dead. I know, I know it. Just tell me how much you need for the surgery." Faɗin Ziyad ɗin da ya rasa farin ciki zai yi koko bakin cikin faɗawar ta coma. "Yeah, sure, she will definitely be fine muddin muka yi aikin. The amount is 3 million. Just start preparing for the surgery and make sure that she is fine. I will bring the money as soon as I can now." "Yes, sure, but don't forget the money is for her internal surgery, not for the coma." "What do you mean?" "I mean ba lalle ne ta tashi daga coma din ba ko da kuwa mun mata aikin, sabida da akwai raunukan da ta ji, su za mu yi aiki a kai. But for the coma, sai dai ku yi ta yi mata addu'a Allah ya sa ta farfado nan kusa kawai." "What?" "Yes, but like how many days za ta ɗauka a hakan?" cewar Jafar yana kuma kallon likitan. "It depends. I can decide it gaskiya. I can't decide it gaskiya, but zai yi maybe a week or couple of weeks, a month, a year, or even decade." "What, a decade?" ya faɗa cikin zaro idanu yana kuma kallon likitan. Ziyad ne ya ce, "I'll go get the money. Just make sure that she is alright, please." "Sure," da cewar dokta ɗin. Miƙewa Ziyad ya ficewa daga cikin ofis ɗin ba tare da ya bi ta kansu Jafar da dokta ɗin ba kuma. Motar sai ya nufa ya buɗe ta ya shiga. Cek ya ciro tare da rubuta amount ɗin kuɗin, ya yi signing, sannan ya fito ya koma ciki. Amma amsa likitan ya ganin har da ƙarin 2 miliyan a kai, duk da kuwa ba sa karɓar cek. Wani takarda ya basa, Jafar ya sanya hannu a kai kafin kuma a shiga tiyatar da ita. Kallon Jafar Ziyad ya ce, "She will be fine." Rungume ta Jafar ya, hawaye na kawo masa, ya ce, "Ban yarda da kai ba tun farko da ka ce min Dina bata mutu ba, but yanzu I can clearly see that you are saying the truth. How did you know cewa bata mutu ba?" ya faɗa yana ɗagowa. Murmushin kan leɓe Ziyad ɗin ya kafin kuma ya sanya hannunsa ga dafe setin zuciyarsa. Kallonsa Jafar ne na 'yan seconds kafin ya yi murmushi ya ce, "Kana son Dina, don't you?"
Dagowa ya kalli Jafar ɗin kafin ya saki murmushi mai ciwo ya ce, "But she does not like me, she hates me." Shiru Jafar ya bai iya cewa komai ba. Kallonsa Ziyad ya ce, "Your mom, you should go to her and tell the good story of Dina being alive." Kai Jafar ɗin ya jinjina ce, "Yes, sure, zan je na faɗa mata yanzu nan. I know she must be so worried, musamman ma idan ta farka bata gan mu ba." Kai Ziyad ya jinjina kafin ya ce, "See you." Tafiya Jafar ɗin ya bar Ziyad wurin, ya samu ya zauna minute after minute yana ɗagowa yana kallon ƙofar ɗakin tiyatar. 2 days after, sosai suka yi matuƙar damuwar rashin ganin Ziyad. Yau tsawon kwana 2 kenan. Sun buga kiran wayar tasa, tun tana shiga ma ba a ɗauka ba, har ya zo ga ya ta zamto switch off. Kairat ko kuka har ta yi ta gaji, don kuwa ta sadaukar Ziyad guduwaye don kawai kada ya aure ta. "Daddy, I told you baya sona. Daddy, ka duba, after all wahalar da ka sha akan shi, ka mai da shi mutum, yau ya butulce maka. Bayan yau ne ranar engagement namu, amma ya gudu. He left ba tare ma da ya sanar da kowa inda ya je ba." Ta ƙarashe cikin kukanta. Ajiyar zuciya Daddy ya sauke kafin ya ce, "Ziyad ba zai taɓa guduwa ba, wani abin ne da ya faru da shi. Na sa an je can gidan shi an bincika min, but they found his cell phone scattering on the floor. Sannan kuma guard ɗinsa sun ce ya fita ne cike da tashin hankali, sannan tun daga nan kuma ba su sake sanin inda ya je ba. Sannan kuma har yau ma da muke maganan nan bai dawo ba. Something must be very wrong, Kairat." "Haba Alhaji, ba za a yi wa ɗan yau shaida ba fa. Ni da ma sai da aka gargaɗe ni akan yaron nan wata rana zai iya butulce mana. Gashi nan ai yau daga cewa za ka haɗa shi da aure da yarka ya gudu, amma kai nan sam baka ga laifinsa ba ma. Sai ma cewa da kake yi wani abin ne ya faru da shi, bayan kuma an zagaye kaf garin nan ba a gan shi ba. Hatta abokan kasuwancin sama ba su san inda yake ba. Gaskiya dai wannan yaron ya bani mamaki, ban taɓa zaton abin da zai saka mana da shi ba kenan." Ta faɗa tana goge hawayen da suka zubo mata. "A'a Hajiya, bai kamata mai saurin yanke hukuncin ba. Ziyad must be somewhere in this country. Ta yaya zai gudu bayan rabin business nasa a wannan ƙasar yake running ɗinta? Mu sake bashi lokaci. Su kuma baƙin da aka gayyata ɗin, zan fita na ba su haƙuri akan cewa an ɗaga saka ranar." Yana faɗa haka ya fice daga cikin ɗakin. Da kallo suka bi shi kafin Kaira ɗin ta sanya kuka, na kuma mommy ɗinta ta shiga rarrashinta. "Kada ki damu, kin ji? Ki sa a ranki in dai Ziyad mijinki ne, to fa babu abin da zai hana ki mallakarsa da izinin Allah. Maganar mahaifinki nan kan na kan gaskiya. Maybe wani abin ne ya faru da Ziyad ɗin. Ki kwantar da hankalinki. "How, mommy, how? Ta yaya zan kwantar da hankalina? Kin san irin bururukan da na ci ne akan wannan engagement ɗin? Wani irin kallo ke tunanin friends ina za su yi mini? Me ya sanya komai kuke goyon bayan sa ne wai? Amma ni kuma duk abin da na yi ban yi daidai ba. Hakan na nufin kun fi son sama akan yar da kuka haifa da cikin ku." "Haba Kairat, ya zaki ce haka? Muna son ki mana. Ki daina irin wannan maganar, please." "Zan daina ne ranar da kuka aura min shi ya zama mijina, mallaki na ni kadai." Tana faɗa haka ta tattari wedding gown ɗinta irin ta Turawa sak da ta sanya ta yi waje. Zaune yake kusa da ita, tana kwance helplessly kamar gawa, hancin ta manne da oxygen da ma kuma wasu life saving machines din da aka jona mata. It hurt Ziyad sosai fiye da yadda ya ji lokacin da aka ce da shi ta mutu. Ganin ta cikin wannan hali, ba ta motsi, ba ta jin waɗanda ke kusa da ita, haka take kwance kawai ba tare da ta san me ke wakana around da ita ba. Hannu ya sa cikin aljihunsa ya ciro wata 'yar ƙaramar box ɗin zobe. Ciro zoben yana jujjuya ta a hannun shi kafin kuma ya kalli fuskarta tare da kamo hannunta ya ce, "I'm supposed to get engaged to someone else today, but kaddara mu ta yanke yiwuwar haka. Madina, you are my source of happiness. I can't be happy with someone else idan ba ke ba, so I guess we should get engaged instead." Ya ƙara shi yana kallon fuskar tata. Ya zance ya kama tare da sanya mata zoben nan, ya zauna cif, ya yi mata kyau sosai. Murmushi yana jin zuciyarsa na yin zafi ganin yadda take kwance motionless, ba ta motsi. Allah ne kaɗai ya san yaushe ne za ta farka. Abin da ya fi tsorata shine maganar da dokta ɗin ya faɗa musu na cewa da akwai possibilities ɗin za ta iya samun stroke or maybe memory loss. No, that will not happen, insha Allah.
Ya faɗa cikin girgiza kansa yana sarƙe yatsun su guri ɗaya. Jafar ne ya shigo cikin ɗakin tare da ajiye ledar take away ɗan abincin da ya iya so musu kafin ya ja kujera ya zauna shi ma yana kallon Dina. "Yau ne engagement naka and you have not calling them ka faɗa musu abin da ke faruwa ba. Wane irin tunani kake ganin za su yi a kanka?" Shiru yayye yana sauraron Jafar ɗin kama kuma ya ce, "That does not matter. All what matter here is naga Madina ta ci sauƙi. I want to see her talk and kuma smile again. I want her to yell, yell at me. It cheer me up akan ganin ta kwanci haka." Knocking aka yi a ƙofar shigowa, nan Jafar ɗin ya tashi je ya buɗe. Amira ce da ma kuma Anti Khadija. Hanya ya basu suka shigo kafin suka sami bakin bed ɗin suka zauna. "Ya jikin nata yanzu?" cewar Anti Khadija. Jafar ne ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya tashi kafaɗinta," suka faɗa. "Amin ya hayyu ya qayyum." Sun ɗan zauna kaɗan ne kafin ta ce, "Bari mu je gurin su anti, ita ma mu duba cikin nata." Kai kawai Jafar ya jinjina mata kafin kuma suka fice daga wurin. Umma ce zaune cikin tagumi, ta sanya Dina a gaba tana kallo. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san ita ɗin ma ba isasshen lafiya gare ta ba. Yau 5 days kenan amma hakan nan take kwance kamar ga ko wata mai bacci, ba ta motsa ba. Jafar ne ya ce, "Umma, ki kwantar da hankalinki, insha Allah za ta samu sauki, amma ya kamata ki dinga shan magungunanki. Da wanne kuke son na ji ne? Dukkaninku ba ku da lafiya, an ke kuma kin ki ki sha maganinki, kin sanya damuwa a ranki." Ya ƙarashe maganar kamar wanda zai kuka. Ɗagowa Umma ce tare da sauke ajiyar zuciya ta ce, "Kawo min maganin na sha." "A'a Umma, mu koma ɗakin da aka yi admitting ɗinki, ki ci abinci sannan ki sha maganin naki, ki samu hutu. Idan ya so sai ki zo ki duba ta anjima." Babu musu Umma ta miƙe kafin ya taimaka mata ya riƙe ta suka fice daga ɗakin. Da kallon tausayi ya bi su kafin kuma ya maido dubansa a kanta. Zuwa ya zauna don ko kaɗan baya son yin nisa da ita. Fuska ta ya kura idanu yana kallon tare da kiran sunanta, "Madina," kamar wani mai son ta da ita daga bacci. Idanunsa ya dan waro yana sake kallon fuskar ta da kyau, ganin kamar ta motsa idanunta. Matso da fuskar sai yana kuma ci gaba da kallon tare da sake kiran sunanta. Idanunta ta fara motsa alamun tana son buɗe su. Murmushin farin ciki ne ya fara forming akan fuskar Ziyad. Nan ya tsaya kallon ta yadda take ƙoƙarin buɗe idanun nata. A hankali ya ta gama buɗe su tana ware su cikin nasa da yake kafe da su. Murmushin farin ciki ya sake ya ce, "Madina, you are awake." "Alhamdulillah," ya faɗa cike da farin cikinsa yana faɗawa sujudul shukur kafin kuma ya sake tasowa ya ce, "Wait, I will call the doctor. I will be right back," ya faɗa yana ficewa daga ɗakin cikin gudunsa. Da idanunta da suka kaɗa ne take iya motsa ta bisa. Ba a jima ba ya dawo tare da dokta ɗin ya ce, "Look, ta buɗe idanunta, she is awake," ya faɗa cike da kuma tsananin farin ciki. Duba ta dokta ɗin ya shiga yi, sai dai ya tabbatar komai is normal. Sai da ya tabbatar da komai is normal kafin ya ɗago yana kallon Ziyad ɗin. Mai da duban sa Ziyad ya kanta yana kallon idanunta da ta kafe su guri ɗaya, ba ta motsa kifta su bare kuma ba ta ko kifta su bare kuma ta motsa su. Farin cikin da yake ciki ne ya fara gushewa na ya ce, Why is she not moving her eyes? I just saw her blinking kafin na fita kiranka. Why then yanzu?" "Her health is improving. Thank God, thank God ta fito daga coma, but I told you that there is possibility din za ta iya samun stroke ko kuma brain loss, and now that is exactly what is happening to her." "What?" ya faɗa cikin rarrabewar harshe. "Yes, amma ka kwantar da hankalinka, sannu sannan ku ci gaba kuma da addu'a, za ta ji sauƙi very soon insha Allah." Yana faɗa haka ya fice tare da barin Ziyad ɗin da sakakken idanu yana bin Dina da kallo. Juya ya fice daga ɗakin trying so hard ganin ya yi controlling kukan da ke cin zuciyarsa. "Sir," Jafar ya kira shi. Saurin tsarewa ya cikin dauriya ya juyo ya ce, "Jafar, ka ba wa Ummar taku maganinta." Kai ya jinjina masa na ya ce, "Mu koma ciki." Duk ciki ciki suka koma. Jafar ɗin ya ga idanun Dina a buɗe. Da sauri ya ƙarasa, farin cikinsa na cin shi, ya ce, "Dina, look, she is awake. Dina ta tashi." Kallonsa kawai Ziyad ke yi cike da tausaya masa.
Jafar ne ya lura da bata motsa idanun nata ba, ya ce, "But me yasa ya bata motsa idanunta ba? I guess she is fully awake, right?" Ya faɗa yana juyowa ya kalli Ziyad. "No," ya faɗa a taƙaice. Ɗagowa Jafar ɗin ya yi kawai cikin sanyi, ya samu guri ya zauna yana dafa kansa da hannayensa. To, masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.